Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin namu na Crypto News Hausa na yau. A yau kuma ranar Laraba ce, 11 ga watan Oktoba shekara 2023. Sunana Nura Abdullahi, inda yau ma ni ne zan gabatar muku da shirin. Kada mai kallo ya manta ya mana like, ya subscribe, ya sharing, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma bunƙasa shirin da kuma samun sababbin update. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu tsunduma cikin shirin. To, da farko yau za mu fara da jaridar Coin Telegraph, inda suka kawo labarin cewa wato fa Chief Financial Officer na kamfanin Ripple mai suna Christina wato fa ta sauka daga kan mukamin nata na wato Chief Financial Officer ɗin, sakamakon wato yanayin yadda dai shari'a tsakanin wato kamfanin da kuma hukumar nan ta SEC yake ta wato ta'azzara, wato Security and Exchange Commission, duk da wato irin nasarori da su Ripple ɗin suke samu a kan hukumar, wadda ta yi murabus daga kujerar tata, wadda yanzu suke ta ƙoƙari na wato neman sabon wadda zai maye gurbin nata. Sai kuma nan inda wato fa wani wato gidan jarida wadda yake samun goyon baya daga gwamnatin China mai suna wato China Daily, wato fa sun bayyana wato shirye-shiryensu da ƙudurinsu na wato ƙaddamar da wato wani wato metaverse da kuma wato NFT platform, wadda wannan babban wato ci gaba ne da kuma wato nasara. Sai kuma nan inda wato fa wannan wato lauyar Ripple mai goyon bayan Ripple mai suna John Deaton wato fa ya fito ya caccaki masu wato goyawa tsohon wato CEO na wannan exchange ɗin ta FTX mai suna Sam Bankman wato a cikin shari'ar da yake gudana a yanzu, inda wato ya nuna cewa masu goyon bayansa da nuna cewa kuskure ya yi, kusan wannan wato ba daidai ba ne, illa wato da sun bari an hukunta sa a kan laifinsa, duk da dai wato har yanzu ba a gama shari'ar ba, ana kan wato shari'ar, wadda kusan bayanai suke ta bayyana wato ƙarara wato cewa fa shi mai laifi ne. Sai kuma nan inda wato fa ɗan gidan wato Robert Kennedy, wannan ɗan takarar shugaban ƙasar wato fa na wato ƙasar Amerika, ya fito ya bayyana wato cewa ya yi alkawarin cewa idan har aka wato zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa a Amerika, ya yi alkawarin cewa wato fa ƙasar Amerika wato sai ta zama cibiyar cryptocurrency a duniya ma baki ɗaya. Wadda wannan wato ya jima iya irin waɗannan alƙawuran, wato muna masa fatan nasara. Sai kuma nan inda wato fa kamfaninnuwa na cryptocurrency wato fa sun haɗa kai sun taru, wato za su tara wani kuɗaɗe don taimakawa wato 'yan ƙasan Isra'ila wanda suke cikin wani hali sakamakon wato faɗan da suke yi da wato wannan ƙasar ta Falasɗin. Sai kuma nan inda wato fa labari ya zo cewa wato fa 'yan sandan ƙasan Isra'ilan wato fa sun rufe akawun wadda yake da alaƙa wato da wato akawun na cryptocurrency wanda yake da alaƙa da Hamas wato na ƙasar Falasɗin ɗin. Wadda wannan rahoton ya zo shi ne daga wato sashin 'yan sanda na Lahav 433 wato na ƙasar Isra'ila ɗin, inda wato sun samu haɗin gwiwa da goyon baya da taimako ne na rufe asusun ta wato hanyar wannan exchange ɗin ta wato Binance. Sai kuma nan inda wato fa wani dormant wallet na Bitcoins wadda kusan shekara 6 wato yana dormant, wato fa ya farka, inda ya yi moving wato na Bitcoins ƙwaya 2,900 wadda darajar shi ta kai dala miliyan 82. Wadda ga nan yadda wato transactions na coins ɗin wato ya kasance na wallet ɗin kenan, wadda tun wato 2016 ya mallaki wato Bitcoins ɗin, sai a yanzu ne yake siyarwa. Sai kuma nan inda wato fa wani babban analyst ya yi hasashen cewa akwai yiwuwar a samu wato price correction a wato farashi na Bitcoins nan ba da jimawa ba. Sai kuma nan inda wato fa wannan exchange mai suna Bitstamp wato fa tana tattaunawa da wasu manyan kamfanonuwa, wato manyan bankuna, sorry, wato wasu manyan bankuna a wato Europe don wato su ba da services na cryptocurrencies. Sai kuma nan inda wato fa wannan exchange ta Binance ta cire wato liquidity pool na Ripple da kuma BUSD, da amma kuma ai ta yi wani ƙoƙari na bajinta Inda ta ƙara wa coins ɗin support na wato trading pair na wato First Digital USD kamar yadda muka bayyana a jiya. Sai kuma nan inda wato fa shi ma wani ƙwararren wato masanin tattali wato fa inda ya hasashen cewa wato akwai yiwuwar farashin wato Ripple ya zuba zuwa wato $0.35 sakamakon wasu alamu da ya gani. Duk da wato wannan hasashe ne, kullum mukan gaya akwai yiwuwar ya tabbata, wani lokacin kuma akan saɓa. Sai kuma nan inda wato fa wani babban wato wasu manyan investors wato fa sun kwakwashi Ripple sama da ƙwaya biliyan 1 da miliyan 500, wadda yanzu kusan su kaɗai suna holding na wato kaso 26.8 na ma duka supply wato na coins na Ripple, wadda waɗannan ba kowa ba ne illa whales da sharks, wadda suka kwakwashi coins ɗin suka ɗura a jakansu yadda ya kamata, wato suna jiran kasuwa ta motsa su rabu da shi, wadda wani lokacin wato su whales ba sa ma jira wato ya motsa. Idan suka ɗan jira suka ga ba a samu wani motsi ba, sukan motsa. Sai kuma nan inda wato Europe Today suka kawo labarin cewa wato fa wannan coins ɗin na Bone, wato na wannan Layer 2 network ɗin na Shibarium, wato fa an yi listing nashi a wata katafariyar exchange ta ƙasar Turkey, wadda ga nan exchange ɗin mai suna wato Bitcoin Tree, wadda wannan babban nasara ne kasancewarta wato sabuwar exchange da kuma ta samu karɓuwa da users. Sai kuma nan inda wato fa kamfanin nan na Ripple ya ci gaba fa da transfer na Ripple, inda wato ya yi transfer yanzu na wato kusan ƙwaya miliyan 1 da wato ƙwaya miliyan 119 zuwa wannan exchange ɗin ta Bitstamp, wadda su kuma wato whales suka yi amfani da wannan daman suka kwakwashi wato biliyoyin Ripple, su ma suke zuwa suke adana shi, wadda ga nan transfer whale alert ɗin da wato Ripple ɗin a wato ranar 9 ga watan Oktoba nan ma sun tura Ripple wato ƙwaya miliyan 60, wadda kuma wato sun yi transfer ɗin da dama a cikin wannan watar, wanda su ma wato whales sun kwakwasa coins ɗin yadda ya kamata. Ai ko a jiya ma za ku ji labarin, akwai wani labari wanda ya zo cewa wato Ripple, wato whales sun kwakwasa miliyoyin Ripple, wadda kuma wato miliyoyin ma a iya wato na jiyan ne, wadda wato coins ɗin nan ya samu karɓuwa a wannan lokacin sakamakon irin 'yan nasarori da yake samu a shari'ar tsakaninsu da wannan hukumar ta SEC. To a nan muka kawo ƙarshen shirin. Na gode, a huta lafiya, sai kun ji mu a cikin wani shirin. Allah ya ba mu sa'a, a huta lafiya.